آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ma nansakh min ayatin, duk abin da muka shafe na wata aya, aw nunsiha, ko muka mantar da mutane ita, ko muka mantar da annabi ita, na'ti bi khairin minha, za mu zo da mafi alherinta, aw mithliha, ko kwatankwacinta. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir? Shin baka sani ba kai wanda kake karanta Alqur'ani cewa Allah mai iko ne akan komai? Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard? Shin baka da masaniya kai mai karanta Alqur'ani cewa Ubangiji ta'ala wato shi ke mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai? Wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ba ku da wani wanda ba Allah ba min waliyyin, majibincin lamari wanda zai jibinci lamarinku, wala nasir, ko wani mataimaki da zai taimake ku. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da ke nuna annasikh wal mansukh a cikin Alqur'ani, cewa lalle a cikin hukunce hukuncen shari'a hunaka nasikhun, hunaka mansukh. Na farko dai shi annasikh, asalin kalmar annasikh a larabcanta tana nufin rafu'u shay'i wa izalatu, kawar da abu ko shafe shi. Sannan annasikh tana zuwa da ma'ana naqlu shay'i ma'a baqa'il asli, ɗaukar abu amma kuma asalin sa nan yadda yake. Kamar yanzu idan na zo a matsayina na malamin makaranta na rubuta hadisi kan allo, sai in ce ku kwafa, kowa ya rubuta exercise ɗinsa, abin da na rubuta shi rubuta, ba rage ba ƙari. Idan ka fita wajen ce ya ka rubuto, zan ce na rubuto, amma ka rubuto ka ciro shi ne ko ka kwafo? Asalin yana nan. Ina fata an fahimta. Kai yanzu mai kai kwafa kai. To wannan ma ana kiran shi da suna annasikh a cikin larabci na Alkur'ani. Shine Allah yake cewa inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, muna rubuce abin da kuke aikatawa, aikin da kuke sai a umarci mala'ika ya rubuta shi. Kaga ai shi mala'ika bayani ya rubuta, amma aikin ba shine a cikin takardar ba, bayanin aikin. To wannan ana kiran shi da suna annasikh. To amma annasikh a shari'ance ana nufin raf'u hukumin shar'iyyin juz'iyyin mutaqaddim bi hukumin shar'iyyin juz'iyyin mutaakhirin anhu. Ga wani hukunci na shari'a ya tabbata a da, a yanzu a shafe shi da wani hukunci na shari'a da ya zo a ƙarshe. To wannan sai a ce hukunci kaza an shafe shi da kaza. Kaga kenan baya yiwa a ce an nasakh an sami shafiya cikin hukunce hukunce, dole sai an samu hukunce hukunce guda nawa? Biyu. Ɗaya shi ya fara zuwa a tarihance, na biyu shi ya zo a ƙarshe. Wanda ya zo a ƙarshe sai ya shafe wanne? Wanda ya zo a farko. To wannan shine an-nasakh. Ma nansakh min ayatin, duk abin da muka shafe na wata aya, aw nunsiha, ko muka mantar da mutane ita. Domin mantar da ita din ai duk daina cikin shafewa, dan ba dan an shafe ta ba za a mantar da mutane ita ba. Na'ti bi khairin minha, za mu kawo wadda ta fita, aw mithliha, ko wadda take kutankucinta. Wato kenan a nan kuma wani abu da ya kamata mu fahimta, an-nasakh baya shiga sai cikin abin da ya shafi al-ahkam. Al-ahkam din ma al-ahkamu al-amaliyya, al-ahkamu shar'iyyah al-amaliyya, hukunce hukuncen shari'a wanda suka shafi aiki, yi kaza bar kaza, ana ake samun annasikh wal mansukh. Amma baya shiga cikin al-ahkamu shar'iyya al-i'tiqadiyya, hukunce hukuncen shari'a na aqida baya shiga ciki. Kamar a ce da an shar'anta muku imani da annabawa, amma daga baya an fasa, ba sai kun yi imani da su ba. Da wato an ce ku yi imani da mala'iku, yanzu kuma an shafe, yanzu ba sai kun yi imani da mala'iku ba, baya shiga cikin wannan. Kaga hukunci ne na mai wancan na aqida. Amma misali da an shar'anta muku cewa iddar matar da mijinta ya mutu shekara 1 ne, Amma yanzu an shafe, an mayar da shi wata 4 da kwana 10. Kaga wancan hukunci na shari'a na me? Na aiki, ba aqida ba. Da haka annaskh yana shiga cikin hukunce-hukuncen shari'a na me? Na aiki, banda na aqida. Ɗaya kenan. Na biyu, annaskh baya shiga cikin al-akhbar. Duk abin da yake labari ne Allah ba a cikin Alqur'ani, ba a naskhin sa zuwa ce an fasa. Dan shafe labari ya zama ƙarya ta kai. Kai ne ka zo kana ba da labari, Juma'a da ta wuce da ni aka yi sallah a masallacin Gwallaga tun daga huɗu farko har ta biyu har aka kare. Sai kuma yau ka zo ka ce Juma'ar da ta wuce ba da ni aka yi ba. Yanzu ya zama wannan zancen na biyu ya yi ne ya karyata wancan na farko. Wancan na farko yanzu ya zama mai ƙarya. To babu yadda za a yi Ubangiji ta ala ya ba da labari daga baya zuwa ce ya fasa. Idan ya ba da labarin azaba, to lalle an yi ta, baya zuwa ce ba haka ba ne. In ya ba da labarin nema, to lalle ya yi ta, baya cewa ba haka ba ne. In ya ba da labarin yafewa da tuba, to lalle ya yafe, ya karɓi tuba din, baya zuwa ya ce ba haka ba ne. Ina fata an fahimta. Shi yasa yan Shi'a da suka ga ayoyin da suka yi kabe kabe cikin Alqur'ani da suke bayanin falalar sahabbai cewa an gafarta musu, to kuma in suka yarda da wannan ayoyi, to lalle sai yarda su ma an gafarta sahabbai. To sai suka kawo cewa ai an fasa, wato da an gafarta amma daga baya sai aka yi da aka fasa. Kaga wannan inda sun san wannan ba za su wanda ba sai ce wancan ai ba hukunci ba ne, menene labari ne, Allah labari yayi kaza. Yanzu idan ya fasa ya zama ƙarya ta kai kenan. Yanzu kun jingina ma Allah mummunan magana da a tarihin kafirci ma waɗansu ba su taɓa jingina masa ba. Ina fata an fahimta. Da haka da yayin wa an-nasakh yana shiga cikin al-ahkam, baya shiga cikin wato al-akhbar. Magana akan an-nasakh tana da faɗi, amma cikin hukunce-hukunce da ake shafewa sun kasu kashi uku. Ko abin da an shafe shi karatunsa da hukuncin, babu karatun abin a cikin Alkur'ani yanzu, kuma babu hukuncin a shari'a. Wannan hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim daga Abdullahi dan Abbas, ya ce da kaina sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah yana cewa law anna libni adama mil'a wadin malan la ahabba an yakuna ilayhi mithluhu wa la yamla'u nafsu ibn adam illa turab wallahu yatubu ala man tab. Da wannan aya ce a cikin Alkur'ani, sai aka shafe karatunta, amma hukuncinta a tabbace da ma'ana akwai abin da an shafe karatun an shafe hukuncin, akwai kuma abin da an shafe karatun amma hukuncin yana nan, akwai abin da kuma wato an shafe hukuncin amma karatun yana nan. To duk wannan yana cikin abin da ake kira an-nasakh. Misalai akan sa suna da yawa, mu ce za mu baje kolin sa yanzu yana da abin nan, amma mu lura cewa wahayi da aka dora manzo Allah iri nawa ne? Iri biyu ne, ko wahayin Qur'ani ko wahayin mai hadisi. Aya ta shafe aya ta Alqur'ani, zai yi ko ba zai yi ba? Hadisi ya shafe hadisi, zai yi ko ba zai yi ba? Ka samu kashi biyu. To hadisi ya shafe aya, zai yi ko ba zai yi ba? Hadisi ya shafe aya, aya ta shafe hadisi kuma. To kar ku manta hadisin kuma kashi biyu ne, akwai hadisi mutawatiri, akwai hadisi na ahad. Hadisi mutawatiri ya shafe mutawatiri, zai yi ko? Ahad ya shafe ahad, mutawatiri ya shafe ahad, ahad ya shafe mutawatiri. Waɗannan su ne kashe-kashen abin da ke iya wa wani ya shafe wani. Dukkaninsu akwai misalai a kansu, amma lokacin da muke kai yanzu ba zai mana ba. Mu tsaya sai mu tashi akan wannan ayar. A darasi na gaba sai mu baje kolin abin da zai iya shiga ƙarƙashin ta na bayanin annasikh wal mansukh. Sai dai yaushe? A hakikanin gaskiya ga ka'ida yadda muka so da Malam Ahmad kwana 3 rami gobe kamata mu, amma waɗansu matsaloli suka faru a Kano wanda waɗansu daga cikin ku sun ji su a rediyo, sun shafi da dama daga cikin masallatanmu. To kuma dole akwai abubuwan da yan uwa sun nemi lalle lalle dai da za a yi dai gobe a Kano ya kamata muna nan, don ma wanda ya tafi cikin mai kasance yana nan dan a tattauna a samu wata matsaya dangane da matsalolin.
To akan haka da na samu wannan matsalar sai na shawarci Malam Ahmad, na ce idan sati mai zuwa yana nan, to a madadin mu ƙara muku kwana ɗaya yanzu, ku yi haƙuri sai mu sa shi sati mai zuwa ya zama kwana 2. Ya ce ya yarda yana nan. Kun yarda da wannan? In Allah da sati mai zuwa za mu zo nan ranar Talata, mu yi karatu ranar Talata, mu yi karatu ranar Laraba, kila mu yi Alhamis. Idan an samu Alhamis to wannan ya zama ribar kafa, in ba a samu fakar ku zarge mu, amma Laraba da Talata wannan tabbas ne da izinin Ubangiji. Ina ba don kun fahimta, ba dan kowa ba, saboda matsala ce ta faru a Kano wanda gaskiya galibi dole sai muna nan, in ba ma na abun ba zai tafiyar da ake buƙata ba, sai ku muna haƙuri akan haka. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya shafe bana.
Ka wanda kirge takarda daidai wajen 75 yanzu wanda aka rubuta takarda ba wai tambaya ba. Wata tambaya, wata takarda tana ɗauke da takarda tambaya uku, wata huɗu, wata biyar, wata fiye da haka. Amma dai takarda falle falle yanzu an kawo wajen 75 wanda aka kawo. To kuma yanzu duka abin da muka yi tsari da su wuce takwas ko tara ba, kuma tsammani za su iya karantuwa ba. Amma malam mai tambaya na farko na cewa ni ce wani ya bani maganin ciwon kai.